Majalisar Ɗinkin Duniya ta keɓe kowane ranar 15 na watan 10 a matsayin ranar matan karkara na duniya. Sai dai a wani ɓangaren, wasu daga cikin masu fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum suna ganin ranar ba ta da wani tasiri ga mafi yawa ga akasarin matan karkara waɗanda aka ware wannan rana domin su. Idan aka yi la'akari da dama ba su san ma ranar ba, balle har su gano ta yadda za a inganta rayuwarsu a zahirance. An dai ware wannan ranar ne domin yin waiwaye game da halin da matan karkara ke ciki da hanyoyin da za a bi domin inganta rayuwarsu. Hakan ya sa shirin Gari Ya Waye. To hakan ya sa shirin Gari Ya Waye mun ji ta bakin wasu daga cikin matan karkara waɗanda suka nuna irin ƙalubalen da suke fuskanta.
An haife ni a karkara. A karkara kuma Allah ya kawo ni Zankuwa. Da ya kawo ni Zankuwa kuma gashi Zankuwa muna son mu zauna ba daɗi. Mun dawo Kaduna ba daɗi. Ga mu nan muna dai zaune ne, ko me za a raba ba a samu a ciki, an mai da mu baƙi ne. A haka muke ciki. Muna so Allah a taimake mu, Allah ya taimake mu, a nemo mana gunda za mu samu mu zauna mu ji daɗin rayuwarmu har mu tafi lahira.
Sunana Zainab. Sabon layin Gwauruwa mai masallaci. Tsadar rayuwa akwai ta zan kayayyaki, abubuwa duk sun yi tsada. Musamman ma abin da ake sarrafawa sun yi tsada. Talakawa he shan wahala suke yi. Manja haka, magi, abubuwa dai, musamman ma man fetur ɗin nan da ya tsada ake fama da shi. To duk sun yi tsada, zuwa kayan sarrafawa, masara haka, hatsi, shinkafa duk sun yi tsada, kuma kaka ta yi ma ana so su dan sako ɗin ba su sako ba, sauƙin dai sai a hankali.
Sunana Habiba Yakubu Jagaba daga Gwauruwa bayan Locust, Gwauruwa mai sola, ƙaramar hukumar Funtuwa. Muna gode wa Allah dai da farko, domin dai abin da ka sami kanka ka gode wa Allah a cikin yanayin da kake. Rayuwa tana yawa mata wahala akan abubuwa da yanayi na mulki da duniya ta shiga ciki a yanzu a wannan lokaci da kuma wannan zamani. Sai dai muna fatan alheri, Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya. Muna buƙata kuma a dinga tallafawa mata domin sana'o'i, domin su samu abin yi da za su ci gaba da gudanar da rayuwarsu, su rinƙa tallafawa maza a cikin gida a irin wannan lokaci. Muna buƙata kuma a dinga tallafawa mata domin sana'o'i, domin su samu abin yi da za su ci gaba da gudanar da rayuwarsu, su rinƙa tallafawa maza a cikin gida a irin wannan lokaci. Gaskiya ni Kirista ce, nake zaune a Gwauruwa. Kusan gidanmu ma dai mu kaɗai ne a wurin, amma muna mu'amala da su, gaskiya ba mu da matsala da su, muna zaune lafiya lau tsakaninmu da su.
Bayan kammala zantawar tamu da waɗannan mata da ke rayuwa a cikin karkara, daga bisani muka ji ta bakin wasu daga cikin matan da ke rayuwa a birane.
Sunana Sadiya Muhammad. Kaga karkara wasu zaka ga ba ruwan sha, ba makaranta. So amma kamata yi kamar irin wannan karkaran a kai musu taimako na makaranta na manya-manyan malamai da kuma famfo, don suna da fama da ƙarancin ruwa mai kyau. Zaki gan suna fama da ciwon shan inna, ciwo dai gashi nan suna fama da shi, ga ba tsaftan gurare. Zaka ga kai idan ka je suna sha'awan ka, ba wai don ba sa so su ma su zama kaman kai ɗin ba. Dan duk karkaran da ka je kana ɗan birni, ji suke kamar sun ganka daga Saudiya.
Jidda Muhammad Suraj, wannan rana rana ne na farin ciki, muna murna, sai dai muna neman taimako a taimaka musu, saboda wasu zaka gansu a ƙauye ba su ma san wani irin rayuwa ake fama da shi a cikin bariki ba. Mutanen ƙauye suna buƙatan abubuwa fiye da na bariki, saboda su zaka ga ba su da ruwan sha, ba su da abinci mai kyau. Za ki shiga ƙauye ki ga ba hanyoyi masu kyau kwata-kwata, ba sa samun abubuwan jin daɗin rayuwa kamar mu na bariki yadda muke samu. Zan kawo maka misali kamar yanzu da Saudiya. Za ka shiga Saudiya za ka ga ƙasashe daban-daban, rayuwar 'yan ƙauyensu da barikinsu kusan duk ɗaya, saboda suna samun abubuwan more rayuwa. Akasar ma arewacin Najeriya za ka ga abubuwa daban-daban akwai shi a bariki, amma ƙauye kwata-kwata ba su samun shi, ba su ma san ana yi ba. Kamar misali babu ruwan sha, babu makarantu masu kyau, babu abinci masu kyau. Kaga suna buƙatan wa'innan abubuwan kamar yadda mu muke buƙata da shi. At least haka in muka yi haka kamar ban musu adalci ba. Suna buƙatan adalci ga shugabanninmu.
To sai dai kuma A yammacin Afirka, Najeriya, inda tashin hankali ya addabi arewa maso gabashin ƙasar, adadin yara da ake kula da su ya ƙaru ne da kashi 20, yayin da yawanci masu fama da rashin cin abinci ya ƙaru ne da kaso 10. Matan karkara dai suna fama da matsaloli na rayuwa kamar yadda binciken shirin Gari Ya Waye ya yi, kamar matsalar rashin tsaro, ga rashin ruwan sha da rashin asibitoci, ga rashin cikakkun makarantu, musamman game da yadda yaransu ba su samu su yi karatun addini da na zamani. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.